Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda aka bar mama da tunanin na Munira za ta auri mijin da bai dace da ita ba, har take tunanin dama a ce Yusuf ne ya dawo. Washe gari ma sai da ta sake kiran Lukman kafin su fita ɗaurin aure, ya sake bata assurance, ya kuma ja kunnen takar Munira ta sani. Yana barin wurin ta nufi anti ta faɗa mata abin da ya yi wa mama, ta bashi goyon baya, domin dukkansu sun san ba soyayya take nuna wa Munira ba, tana dai nuna son zuciyarta ne. Su biyu suka yi shirin su, domin a yadda Lukman ya so Munira daga sashen anti za a fidda ta, mama bata sani ba, amma anti ta ki amincewa, ta ce a bar ta su sallama, idan ta ga an ɗaura za ta saduda. Har aka je aka yi ɗaurin aure aka dawo, mama bata san an ɗaura auren Munira ba. Ana dawowa ta kira Munira ta ce, "Munira, kin san duk abin da na yi a baya da wanda zan yi nan gaba aikin cikin soyayya ne ko? Kin san a duniya babu wanda yake son ki sama da ni, Munira." Kwalla ce ta zubo wa Munira, ta ce, "Na sani mama, a baya kin nuna min soyayya, kin yi ƙoƙarin tsiratar da ni daga shiga hallaka, amma na rufa idanuna na faɗa. Da wancan lokacin da wannan mama, na san kina so na." Dafa ta mama ta yi ganin ba ta ɗauki karatun da take mata ba. Tunanin Munira yana kan lokacin auren Yusuf, ita kuma mama tana tuna mata lokacin da ta tilasta mata ta rabu da Asif ne. Sai dai mama ta kawar da hakan ta ce, "Haka ne Munira, akan ki duk wani ƙarfi na ya ƙare domin na ga rayuwarki ta inganta. Na rasa komai akan ki Munira, saboda na ga kin samu cikakkiyar rayuwa, kin wuce gori, sai da account ina yi ƙarƙaf. Nisan duniyar da na je domin sama miki miji mai arziki mai wadata wanda zai so ki fiye da yanda kike son kanki. Allah ya yi yawa da shi. Na sha tafiyar kafa da gajiya da yunwa da kishirwa duk a kanki, ba don komai ba sai dan na yaye miki takaicin zawarci." Kuka sosai Munira ke yi a yanzu, tana jin tamkar kewa ce ta fara sanya mama sambatu. Ɗaura kanta ta yi a cinyar mama ta ce, "Mama, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Wahalar da kika yi a kaina na san ba zan iya biyan ki ba, amma zan kwatanta mama. Ina addu'ar kar Allah ya ɗauki ranki har sai kin yi alfahari da ni fiye da yadda kike yi yanzu." Shafa kan Munira mama ta yi ta ce, "Munira, da me zaki biya ni?" Bayan guntse bakinta ta yi domin Lukman ya gargaɗe ta akan kushe Asif a gaban Munira kar ta gane abin da ke faruwa. Sauya maganar ta ta ce, "Bayan ni uwa ce, duk abin da na miki hakki ne a kaina, amma ke baki da wani hakki da Allah ya gindaya a kanki da ya wuce ki min biyayya, ki kyautata min. Da addini ya ce mu kula da ku, sai ya ce ku kyautata mana. Ba za ki iya kyautata wa iyayenka ba, ba sai ka samu kai musu biyayya. Ita kaɗai nake nema daga gare ki Munira." Munira na kuka ta ce, "Zan yi miki wallahi mama, zan ƙara akan wadda na miki a baya. Ki yi haƙuri ki yafe min akan rashin biyayyar da na miki. Bana so na tafi gidan mijina kina fushi da ni." Wata siririyar dariya mama ta ce, "Na yafe miki Munira, Allah ya yi miki albarka. Amma Munira, kina son mijin nan naki kuwa?" Goge hawayenta ta yi ta zauna ta ce, "Wallahi ina son shi mama, tun baya ina son shi, kawai hangen dala ne ya sanya na ture shi daga cikin zuciyata, amma tun da na rabu da shi na kasa sanya wani a zuciyata. Daga Ma'aruf kama har Kamal babu wanda ya samu gurbi da Asim ya samu a cikin zuciyata. Ban amince da shi kawai saboda maganar Kamal ta watse ba, a'a, na amince da shi mama saboda na yarda da shi a matsayin abokin rayuwa. Ya san ni a lokacin da nake cikin tsananin ciwo tamkar mahaukaciya, ya san Arifa, ya san aurena da Yusuf, kuma ya ga irin badakalar da muka aikata, amma duk ya kau da waɗannan abubuwan, ya ce ya yarda zai zauna da ni saboda ni yake so, kuma yana da tabbacin abubuwan da suka faru sun zame min darasin rayuwa. Mama, har sanyawa yayi aka kama wanda ya fara sakin bidiyon aurenmu wanda ya lalata aurena da Kamal. Har magana na yi da mutumin, yanzu ya sauke bidiyon, bayan shi ma mutane da dama sun sauke nasu. Da wuya ki ga bidiyon yana yawo a duniya yanzu. To wanda ya maka wannan rufin asirin mama, akwai wanda yake son ka sama da shi?" Jikin mama ya yi sanyi domin karara ta ga alamun Munira tana son Asim, sai dai zuciyarta ta gaza karaya. Ta gama yanke hukuncin yarta ba za ta yi ƙasashen aure ba har ta ƙare rayuwarta, gara ta yi ta ajiyar kayan ɗakin da ta saya har Munira ta samu mijin da ya ninka Kamal dukiya. Wannan dalilin ya sanya ta kame bakinta ta sallami Munira ta je ta zauna a fat ɗin anti. Hidaya ta fi Munira shiga tashin hankali domin kai tsaye Abuja za a wuce da ita a yau. Tun da aka ɗaura auren take koke-koke, fuskarta ta yi jajir, ko kwalliya ta ƙi yarda a yi mata. Duk hotunan na ɗaurin aure haka aka yi su, fuskar babu wani walwala, domin ta san idan ta yi nesa da anti za ta jima ba su haɗu ba. Ita da ko garin su anti ba ta taɓa zuwa ita kaɗai ba, sai dai su je tare da anti, komai tare suke yi. Ita kanta anti dauriya kawai take, domin ko abincin kirki ta kasa ci, shiga ɗaya fita ɗaya sai ta nemi ina Hidaya. Gani take tamkar za a ɗauke Hidaya ba tare da ta sani ba. Ashe haka auren nesa yake. Ana idar da sallar la'asar aka ɗauki Hidaya da waɗanda za su raka ta, su biyar za su tafi a jirgi, sai wasu daga cikin dangin anti da na baba wanda suka bi su a mota. Tana kuka, anti na kuka, haka aka raba su. Munira kuwa kankame ta ta ce sai ta bi ta da ƙarfi.
Ƙarfi Abdulra'uf ya ɗauke ta ya maida ta ɗaki, domin ita ma ana shirin kai ta nata gidan. Yana kai ta ɗaki mama ta ce, "Me yasa za a hana ta? A bar ta ta raka 'yar uwarta mana. Idan ya so ita ba sai a kai ta nata gidan daga baya ba?" "Mama, masu ɗaukar amarya fa na hanya, ya za a yi ta tafi raka wata amarya da aure a kanta kuma ba da izinin mijinta ba?" Abdulra'uf ya furta yana riƙe da hannun Munira da ke kuka tana ƙoƙarin fusgewa za ta fice. Ganin ba za ta samu yadda take so ba ya sanya ta fara ihu, duk hankali ya kanta. Ita ma Hidaya kukan take tana ƙoƙarin fitowa daga motar da aka danna ta. Gaba ɗaya ran mazan gidan ya ɓaci, baba ne kaɗai ke ƙoƙarin lallashi. Kiran Asim aka yi, aka nemi alfarmar ya bar Munira ta kai Hidaya ta dawo, domin dukkansu sun kankame juna sun ƙi sakin juna. Amsawa yayi sannan ya ce, "Babu matsala Lukman, ya a shirya ta ita ma a tafi da ita Abuja. Idan zai yiwu sai mu ko da sati ɗaya ne a can kafin mu dawo." Kallon agogo Halim yayi ya ja tsaki ya ce, "Yana nufin a mota za a tafi da ita Abuja ko me? Babu booking, babu komai, kawai a ɗauke ta, kuma bayan sun gama ɓata mana lokaci za mu yi latti yayi Lukman idan har aka ce sai an shirya ta." Munira na kuka ta ce, "Kayana suna ɗakin Twini, a ɗau na shirya a can." Da gudu Abdulahad ya tafi ɗauko kayan, domin shi ma taya su kukan yake, ya gaji da ganin su suna fatansa su tafi ko zuciyarsu ta huta. Mama kallon su take kawai sheƙeƙe domin tunanin har wannan haɗin Lukman ne wayar ƙarya yayi da Asim. Sai da aka saka Munira a mota ya ce da Hidaya, "Ba lalle ku hau jirgi ɗaya ba, tunda ita yanzu za a saya mata tiket." Katse shi suka yi a tare suka ce, "Mu je a mota." Kallon sa yayi tamkar marasa hankali, ganin za su maida shi irin su ya sanya ya daka musu tsawa. Aka kwashe su dukkan su aka yi airport da su. A mota Munira ta kira Ma'aruf ta dinka mishi kuka tana roƙon sa ya taimaka mata domin jirgin su Hidaya za ta hau. Tausaya mata yayi ya ce zai san abin yi. Suna zuwa airport ya kai mata tiket. Jirgin na sauka yayi waya ya sanar musu da zuwanta, aka amince mata suka tafi tare. A gida kuwa bayan tafiyar su Munira aka fara shirin kai kayan Hidaya wanda suka rage a gida. Kayan ɗakin tatuni sun isa Abuja. 'Yan tarkace ne suka rage na gida, sai da suka tafi sannan aka fara tunanin jeran Munira. Wasu na cewa a yi ranar, wasu na cewa a bari sai ta kusa dawowa. Kallon su kawai mama take tana dariya. Da ta gaji ta ce, "Babu jeran da za a yi, idan ta dawo sai mu ga abin da za a yi." A haka taron yinin ya watse, kasancewar babu amare, gida ya rage sai family zalla. A gidan Hidaya dukkansu suka sauka. Gida ya yi matuƙar kyau, kana kallon gidan kasan na masu abu ne da kansu, domin ya yi matuƙar tsaruwa tamkar ginin ƙasar waje. Kayan da aka zuba a gidan sun hau da gidan. Mutane suka yi ta sambatu suna sanya albarka. Munira kuwa saboda murna har da tsallanta ganin an barta da Twini ɗinta, domin a ranar angwaye ba su je ba, baƙi suka yi baccin su babu takura. Washe gari Asim da Jawad suka isa Abuja. Suna zuwa suka ma 'yan kai amarya take away na abinci mai rai da lafiya, sannan suka sallami kowacce ta tafi gidansu. Aka bar gida daga amare sai angwaye. Dukkan su sun sake da juna suka sha hirar su, kasancewar lokacin azahar ne. Tare suka ci abincin rana, sannan Asim ya ce, "To abokina, zan fa ɗauki amarya ta mu gudu." Girgiza kai Jawad ya yi ce, "Bro, maganar gaskiya babu inda zaka je, kaga fa idanun matata har sun fara cika da kwalla." Ya ƙare maganar yana dafa Hidaya da ta na raina rai da idanu jin za a ɗauke mata Munira. Dariya Asim yayi ya ce, "Haƙuri za ta yi, already na gama mana booking hotel ɗin da za mu yi honeymoon ɗinmu a ciki. Ina so na sangarta amaryata kafin mu koma gida." Kallon gidan Jawad yayi ya ce, "We have enough room for both of you, Asim, ka zauna mana." Girgiza kai Asim yayi ya ce, "I can't, amma ai za mu dinka zuwa har lokacin da za mu tafi. Idan har Allah ya cika min burina, nan ba da jimawa ba zan dawo kusa da ku, ai ka sani. For now a bar ni ni da amaryata, kai ma ka zauna daga kai sai amaryarka." Har hotel ɗin da Asim ya kama musu Hidaya da Jawad suka raka su. A can ma zaman su suka yi, suka ci gaba da hira har yamma, sannan mazan suka fita suka ba su wuri domin Munira ta shirya ma angonta. Suna fita Munira ta zuba tagumi tana sake kallon ɗakin. Ba ƙaramin ɗaki Asim ya kama musu ba, suite ya kama da babban falo da bedroom. Ta bayan bedroom ɗin akwai ɗan balcony da zaka iya tsayawa ka yi ta kallon gari. Ɗakin shaƙe yake da kaya na alfarma wanda ta san tsadar ɗakin tana da yawa. Tunda suka karɓi key ta ga ana duddurƙusa mishi, ta san ɗakin mai tsada ne, amma bata yi tunanin za ta gan shi haka ba. Kallon Hidaya ta yi ta ce, "Twini, I can't believe it. Abin da na kasa fahimta shine dama Asim ya yi wannan shirin ko kuma daga baya yayi?" Murmushi Hidaya ta ce, "Twini, dama da shirinsa, surprise ya so ya yi miki. Duk da ba yanzu ya yi niyyar ku zo ba sai bayan an kai ki gidanki na Kano. Wannan abin da ya faru ne ya sanya ya matso da abun kusa." Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Ban yarda ba Twini, duk wannan shirin in less than 5 days? Shakku ya fara shiga zuciyata Hidaya akan." Dafa hannun Hidaya ta yi ta ce, "Munira, zan iya rantsewa da Alƙur'ani Asim bai da hannu a abin da ya faru na auren."
Aurenki da Kamal, wallahi ba shi ya aikata ba, domin a wurina suka samu labarin daga shi har Jawad. Ki yarda da shi, Munira, he just love you. Dafe kai Munira ta ce, "But how did he afford this? Sati guda fa ya ce, Hidaya, kuma ɗakin nan yana da bala'in tsada. Ta yaya za mu sati a cikinsa? Ba na so ya karar da abin hannunsa saboda ya faranta min, duk da ni na yi wa kaina tambar na fi son miki arziki, amma ba yi na bane. A duk yadda yake ina son abina, Hidaya, ba sai yayi abin da ya fi ƙarfinsa ba. Ko a nan Allah ya cika min burina da dama. Mun yi aure lokaci ɗaya, mun auri abu yadda muke fata, Tuwini, mun auri masu son mu dan Allah. To me nake nema bayan wannan? Wallahi a yanzu haka, Tuwini, hankalina ya kwanta sosai. Ina ji a zuciyata ko a gidan ƙasa ne zan iya rayuwa da Asim." Tashi Hidaya ta tana dariya ta ce, "Na sani, Tuwini, yanzu ki tashi ki yi shirin tarar angon ki. Tonight is your night. Idan kuma baki so naga kwalliyar da zaki yi ne, sai na tafi." Tashi Munira ta yi ta janyo akwatinta ta ce, "Allah ya sa ina da wani decent kaya da zan saka." Daga gira Hidaya ta ce, "Decent, Tuwini? Look where you are. Ai decent ki ajiye shi a gefe, ki mammatse ki tare angonki da mood ɗin da ke wurin nan. Ko me kika yi burgewa ne, mu ne dai dole mu yi duhun kai." Dukan wasa Munira ta kai mata ta ce, "Ba na son wulakanci, je ki ma, na fasa shiryawa a gaban ki." Hugging ɗinta Hidaya ta ce, "Sorry, sorry, na daina, but I'm serious. Duk abin da zaki yi ba laifi bane, ya cancanci godiya mai girma da halacci da ya yi mana. Mu dai fara shiri." Suna ta musu akan shirin da za su yi aka yi knocking ƙofar. Wasu ma'aikatan hotel ɗin ne suka shigo suka jera musu abinci na alfarma, sannan aka sanya turarurruka a ɗakin, aka sake ƙawata shi da flowers da balloon. Suna gamawa Jawad ya kira Hidaya ya ce ta fito, ba zai leƙa ɗakin sabbin couples ba. Suka yi sallama cike da farin ciki. Suna fita Asim ya shiga ɗakin ya kalli yadda aka ƙawata ɗakin. Idanunsa ne suka sauka akan Munira da ke zaune saman gado sanye da red dress da ta yi matching bedsheet ɗin da aka shimfiɗa a saman gadon. Fuskarsa ɗauke da annuri ya nufe ta, ya kama hannunta ya yi kissing ɗinsa, ya ce, "Madalla da wannan kyakkyawar halitta, na gode wa Allah da ya mallaka min ki a matsayin mata, Munira." Sunkuyar da kai Munira ta yi tana murmushi. Sake kama hannunta ya ɗaga ta ya kalle ta tun daga sama har ƙasa. Gown ce a jikinta har ƙasa mai dogon hannu da flowers peach a saman rigar. Babu wani ɓangare na jikinta da ya bayyana, amma rigar ta hau da red lipstick ɗin da ke bakinta, ta yi matuƙar kyau ga jar hular da ke kanta. Gaban gashinta ya bayyana a kwance. Asim ji yake tamkar ya sungumi a barsa tun a lokacin ya cika aiki, sai dai ya kama kansa ya ce, "Ya kamata mu yi sallah ko?" Ba tare da Munira ta amsa mishi ba ta nufi toilet ta yi alwala, ta fito ta sanya zumbulelen hijabinta ta shimfiɗa musu darduma. Fitowa yayi ya ja su suka yi sallah, ya dafa kanta ya yi mata addu'a. Duk lokacin da zai kalle ta sai ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah," domin bai taɓa tunanin Allah zai mallaka mishi ita ba. Abincin da aka kawo musu ya kai ta suka zauna, ya zuba mata kujerarsa ya ja gefenta, ya kama hannunta yana wasa da shi yayin da yake bata abincin a baki. Ko da ta gama ci, da kansa ya goge mata baki, ya bata ruwa ta sha, sannan ya fara cin nashi abincin. Sai da dukkansu suka ƙoshi sannan ya ja hannunta zuwa kujerar ɗakin ya kunna musu TV. Ɗaura kanta ta yi a kafaɗarsa, har wannan lokacin bai saki hannunta ba. Ɗaga idanunta take tana kallon sa cike da mamaki. Dama haka ake a daren farko, everything feels so perfect, saɓanin lokacin aurenta da Yusuf. Shin wannan soyayya mai ɗorewa ce ko kuma abu ne na lokaci ɗaya? Haɗa idanu suka yi da Asim, ya sumbaci goshinta ya "Ina roƙon Allah ya bani ikon kyautata miki da faranta miki a kowane lokaci. Ba zan ɗaukar miki alƙawari ba, amma zan yi iyakar ƙoƙarin ganin ban cutar da ke ba ta kowane hanya. Ina fata ke ma Allah ya baki ikon faranta min." Murmushi ta yi domin komai jinsa take tamkar a mafarki. Ashe sauyin ƙaddarar da ta samu alkhairi ne. Everything is falling into place. Sai a yanzu ta fara ganin rayuwar da ta jima tana mafarkinta. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai." Kasa ambatar sunan shi ta yi. Yayi dariya ya ce, "Later on za mu ga sunan da zaki kira ni da shi." Lips ɗinta yayi wanda ya sanya lokaci guda ƙirjinta ya fara wani irin bugu, sai da ta yi ƙoƙarin ɓoye tsoron da take ji a fuskarta. Tallafar fuskarta ya yi yana kissing ɗinta gently yayin da hannunsa ke yawo tsakanin wuyanta da gashinta. Hakan sai ya zamo tamkar wani lallashi yake mata. Tsoron da take ji ya fara barin zuciyarta. Cikin nutsuwa da dabara ta yaye jar rigar da ke jikinta, sai dai ƙaramar rigar da ta sanya a ciki sai da ya nemi tunaninsa ya rasa. Wani mugun yawu ya haɗiya yana kai hannunsa kan cikinta da ke waje. Cije baki ta yi tana jin kunya ta rufe domin akwai ƙananan tabo na stretch mark a kan cikinta, duk da ba wani bayyana suka yi ba domin mama ta tsaya tsayin daka wurin samo mata maganin stretch mark ɗin. Asim bai nuna ya damu da su ba, ya sake gangarawa da hannunsa zuwa ƙirjinta. Wasu saƙonni yake tura mata wanda lokaci ɗaya kayan honey drop suka fara aiki. Ɗaukar.
Ta yayi zuwa bedroom ɗinsu, ya kwantar da ita, ya ci gaba da sarrafa abarsa yadda yake so. Sai dai duk yadda ya zaƙu bai yi mata ƙarfi ba. Gently ya bi da abarsa, duk da ya san ba wannan ne lokacinta na farko ba, amma karatun da ya biya mata sai da ya tabbatar ya goge duk wani tabo da Yusuf ya bari a jikinta, har ma zuciyarta. Tun kafin su isa gida Hidaya ta fara shiga taitayinta, domin wani kallo yake wurga mata yana cije lips ɗinsa lokaci zuwa lokaci. Suna isa gidan yayi horn, mai gadi ya buɗe musu ya shiga, sannan ya fito cikin saurinsa ya ɗauke ta a hannu bridal style. Hannu biyu ta saka ta rufe idanunta domin mai gadin yana kallon su, shi ko kunya ma baya ji. Sai da ya aje ta sannan ya koma ya ɗauko abincin da ya sayo musu, wanda ya sanya ta mamaki domin har ta fara tunanin abin da za su ci na dare. Ɗaga ledar yayi yana nuna mata yana murmushi, yana ajiyewa ta buɗe baki, sai dai kafin ta yi magana ya ce, "Idan kin ga kin fara girki a gidan nan, to kin amsa sunanki na amarya." Wani kallo ta mishi ta ce, "Ai an fi sati ana kira na da amarya, kaga ko na amsa sunana." Girgiza kansa yayi ya ce, "Baki amsa ba har yanzu." Ya ƙare maganar yana kissing leɓanta, yana janyewa ta maida lips ɗinta ta haɗe su gam, wanda ya sanya shi dariya. Ya sake attacking lips ɗin nata da wani kiss ɗin har sai da ya haƙura ta fiddo lips ɗinta ya samu yadda yake so. Ajiye abincin yayi ya ce, "Ya kamata mu fara yin wanka kafin mu ci abincin ko?" Gyara muryarta ta yi sannan ta ce, "Okay," kanta a ƙasa. Sunkuyawa ya yi daidai fuskar ta ya ce, "Deep down there is a different you da zan fiddo ta a daren nan." Rintsa idanun ta yi ta ƙi kallonsa har ya bar wurin yana mata dariya. Sai da ya je ƙofa ya ce, "Ba za ki zo ki cuɗa ni ba? Kin san ladan da ke cikin wanke mijinki kuwa?" A hankali ta ɗago ta noƙe wuyanta ta ce, "Zan samu ladan a wani wurin." Wata siririyar iska ya fitar ya ce, "I will love that. Kuma wancan ladan ya fi wannan. I will hold you to your promise, okay?" Dafe kanta ta yi ta ce, "Abin da na faɗa daban, abin da ka fassara daban men." Murmushi ta yi domin ta san babu wani promise da za ta cika. Bai jima ba ya fito sanye da jallabiyar safara ya zauna.
Tashi ta yi ta silla wankanta ita ma, sai dai ta rasa kayan da za ta sanya. Tana zaune da tawel ya shigo ya ce, "Lafiya na ga kin?" Sakin baki ya yi ganinta da ya yi zaune gaban wardrobe ɗinta sanye da farin tawel, ta harɗe kafafunta, gashinta a ɗaure yake, ta naɗe shi da ribbon, yayin da gaban gashinta yake a kwance saboda ruwan da ya zuba a jikinta. Yawu ya haɗiya ya ce, "Subhanallazi sakkara lana haza." Dariya ce ta kubce wa Hidaya duk da yanayin da take ciki na tsoro da kunya. Sai a lokacin shi ma ya fahimci blunder da ya yi na addu'ar abin hawa. Murmushi ya yi ya ce, "Wallahi kin ƙwace min lissafi na gaba ɗaya." Nufarta ya yi ta sake ƙanƙame tawel ɗin jikinta, sai dai ja ɗaya ya yi ya raba ta da tawel ɗin. Hannu ya sanya ta rufe jikinta, ya ƙare mata kallo, sannan ya maida mata tawel ɗin ya ce, "Ki shirya sai ki fito mu ci abinci." Ya sumbaci goshinta ya fita. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke, ta zaro rigar da ta fara gani, cikin sauri ta shirya ta. Tun mama tana shirya yadda za ta tari Munira idan ta dawo har ta gaji ta daina. Gashi an yi kwana 2 shiru, ko kiranta Munira bata yi ba. Ya sanya ta ɗauki wayarta ta kira Munira. Sai da ta gama ringing Munira bata amsa ba. Ta kira Hidaya, ita ma bata amsa ba. Tana aje wayar kiran Hidaya ya shigo, suka gaisa. Mama ta ce, "Ya kamata Munira ta dawo haka nan ta bar ku ku sarara, zaman me take yi?" Dariya Hidaya ta ce, "Mama, ai sati ɗaya aka ce za su yi, shi yasa bata dawo ba." Murmushi mama ta ce, "To ina take? Na kira ta ban same ta ba. Yanzu ko ta fita daga nan bari na gwada kiranta na gani." Cikin sauri mama ta ce, "A'a, zan kira ta ai." Shiru shiru mama ta zuba idanu. Munira ta kira ta, bata kira ta ba har washe gari. Tunanin mama ya fi akan fushi Munira take, da alamu Lukman ya faɗa mata abin da ya faru. Gashi ya tattara kayansa ya koma kasuwancinsa, balle ta ce ya shawo kan Munira. Sake kiranta mama ta yi, cikin sa'a ta amsa. Rai a ɓace mama ta ce, "Yanzu Munira ki ɗauki kiran nama ya gagara, menene haka?" Cikin kasala Munira ta ce, "Wallahi mama, misplacing wayar na yi tun jiya kuma a silent take. Sannan shekaran jiya na kira ki kusan four times baki amsa ba, sai yanzu na gano wayar akan a ƙarƙashin gado." Amsawa mama ta yi da to, sannan ta ce, "Yaushe zaki dawo ne? Zaman ya isa haka." Kallon Asim Munira ta yi domin a lokacin kanta yana cinyarsa suna hira. Murmushi ta sakar mishi ta ce, "One week ya ce za mu yi mama, amma kuma yanzu ya ce 10 days." Mamaki ne ya kama mama ta ce, "Shi Lukman ɗin ne ya ce haka ko mijin Hidaya? Tunda dai ba tare da ita za ku dawo ba, ki tattaro ki dawo gida. Ko ba ku yi magana da Lukman ba ne?" Cikin mamaki Munira ta ce, "Babu maganar da muka yi da shi mama, akwai wani abu ne?" Cikin sauri mama ta ce, "A'a babu, ki yi kuɗin jirgi ko ki hau mota ki dawo, ina son magana da ke." Tashi Munira ta yi ta zauna ta ce, "Mama, ai tare da shi za mu dawo fa." Cikin mamaki ta ce, "Wa kenan, shi mijin Hidaya? Kawo ki zai yi kome?" Cije baki Muni ta yi tana so ta bar wurin, sai dai Asim ya hana ta tashi.
Gyara murya ta ce, "Mama, ai ba gidan Hidaya nake zaune ba, a hotel muke tare da Asim, gashi ku gaisa." Cikin tsawa mama ta ce, "A ina? Uban wa ya kai ki hotel da wani? Me kike yi?" Rintsa idanu Munira ta ce, "Mama, ba wani ba ne ba fa, Asim ne. Dama ya riga ya tsara za mu zo honeymoon ne." To mama saboda tsananin bacin rai tashi ta yi ta ce, "Uban honeymoon ɗin dan ubanki? Wa ya ce miki an ɗaura aurenki da Asim? To an warware shi, babu aure a tsakaninku, zaman haramun kuke. Ki fito ki dawo yau ɗin nan kafin raina yayi mummunan ɓaci a kanki." Gaban Munira ne yayi mummunan faɗuwa, ta cire wayar daga kunnenta ta zuba wa sikirin ɗin wayar idanu. Hannunta tuni ya kama rawa, hawaye ya fara gangarowa a fuskarta. Danne wayar ta yi sai da ta kashe ta, sannan ta kifa kanta ta fara kukan tashin hankali cike da damuwa. Asim ya dafa ta ya ce, "What is wrong, Munira?" Ture hannunsa ta yi daga jikinta ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, ka cuce ni, Asim." Mamaki ne ya kama Asim ya ce, "Me na yi miki, Munira? Me ke faruwa? Dan Allah ki daina kuka, ki faɗa min." Ɗago rinannin idanunta ta yi ta ce, "Asim, ka san cewa ba a ɗaura auren mu ba, amma ka ɗauko ni ka kawo ni hotel. Wannan shine shirinka tun farko, ka cutar da rayuwata?" Dafe ƙirji Asim yayi ya ce, "What? Wace irin magana kike, Munira? Da ba ɗaura auren mu ba, me zai saka na ɗauko ki? Kina tunanin yayyanki, mahaifinki za su amince min na ɗauko ki ba tare da an ɗaura auren mu ba? Waye ya faɗa miki wannan magana?" Shiru Munira ta yi bata amsa mishi ba. Ya ciro wayarsa ya buɗe ya ce, "Ina da shaida a wayata, although this is something silly. Ban ga dalilin da zaki amince da wannan maganar ba, ko daga bakin waye ta fito." Bidiyo ya nuna mata na ɗaurin auren su, sannan ya kira Lukman ya sanar mishi abin da ke faruwa. Lukman bai ce mishi komai ba, ya ce, "Bai wa Munira waya, ina so na yi magana da ita." Miƙa wa Munira wayar yayi, Lukman ya mata bayanin duk abin da ya faru. Duk yadda Munira ta so ta danne zuciyarta ta kasa. A ce mahaifiyarta da ta haife ta za ta aikata haka saboda wani son zuciyarta? Har suka gama wayar tana kuka. Asim ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta cikin sigar lallashi. Hannu yake sanyawa yana goge hawayenta, yana kuma sumbatar goshinta a hankali, yana mata daɗaɗɗen kalamai har zuciyarta ta fara sanyi. Bai tambaye ta abin da ya faru ba, ita ma bata mishi bayani ba saboda kunyarsa da take ji, ta ina za ta fara sanar mishi mahaifiyarta ce ta gaya mata ƙoƙarin daƙile auren su. Ta ɓangaren mama kuwa zirga-zirga ta fara, tana sumbatu, tana ta tsinewa Asim da ya cutar da su. Ta kira Lukman ya fi sau 20 bai amsa ba. Part ɗin baba ta je ta same shi ta ce, "Alhaji, kana sane da yarinyar nan tana tare da shegen yaron nan Asim? Saboda tambaɗaɗɗe ne shine ya ɗauki 'yata ya kai ta hotel babu aure a tsakanin su. Wallahi Alhaji, sai na yi shari'a da shi." Wani kallo baba ya mata na mara hankali ya ce, "Ke ce dai zai yi shari'a da ke, kina neman ki yi masa ƙazafi. Menene laifi dan mutum ya ɗauki matarsa ya kai ta hotel? Lokacin da muna yawace yawacen mu na ƙasashe da ke, wani hotel ne ba mu zauna ba? Sai yanzu da yarki ta je zai zamo laifi?" Buga gefen gado mama ta ce, "Alhaji, wace irin matarsa bayan ba a ɗaura musu aure ba? Ko bai sani ba ne?" Murmushi baba yayi, ya ɗauki hularsa ya zura takalmansa, sai da ya je ƙofa sannan ya ce, "Kaltumi, babu auren wanda aka fasa. Lukman ya yi miki haka ne saboda hankalinki ya kau daga kan maganar, amma auren Asim da Munira an ɗaura shi, yanzu matarsa ce. Duk abin da suka aikata akan daidai suke." Wuf baba ya fice, ta bi shi da gudu tana kwala mishi kira. Dariya kawai yake mata domin ya maida ta tamkar mahaukaciya. Zagayawa ya yi ta baya ba tare da ta sani ba, ya shige part ɗin anti ta kicin, ya wuce ɗakinsa na ciki ya rufe. Bai jima da shiga ba ita ma ta faɗa tana hayaniya tana zazzara idanu. Anti na zaune da 'yan uwanta suna shirin zuwa tafiya. Mama ta ce, "Ina Alhaji?" Zuba mata idanu suka yi dukkansu, babu wanda ya amsa mata. Har ɗaya daga cikinsu za ta nuna ƙofar, anti ta yi sauri ta ce, "Yaya Alhaji kuma? Ai yana sashin sa, ƙila ya fita ne." Kan anti ta yi tamkar za ta dake ta, ta ce, "Munafuka algunguma, ai dama na san da ke aka haɗa baki aka cuce ni. To wallahi duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi. Muguwar mayya kawai da ba ta da wani nufi a kaina da 'yata sai na sharri. Baki bar sharrin iyakanki ba, sai da ki gwadawa 'ya'yanki kowanne ya tsotsi rabansa. Har ni Lukman zai yaudara, ni zai mayar 'yar iska ya yaudar, ya ɗaura auren 'yata bayan na ce a warware, kuma ya dawo ya ce mun bai ɗaura ba, sai da na kira na ji 'yata a hotel. Saboda tsabar tsiya ba su ma da gidan da za su zauna a Abuja sai dai zaman hotel. To sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, tunda burinki ya cika. Taki ta samu mai kuɗi, tawa ta auri matsiyaci." To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.
Kowa ya